Hello guys, barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, a wannan bidiyon insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi creating ɗin game, kuma za mu ajiye muku project ɗin za ku iya aiki da shi da sauransu. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan ita ne game ɗin, ga ta nan. To, ita ne game ɗin, za mu ajiye muku project ɗinta da sauransu. In kuma app ɗin ne ma, za mu tura muku shi cikin group da wannan. In a YouTube kuke kalla, za mu sa maka app ɗin a link ɗin a ƙasan bidiyo, sai ka bi link ɗin ka ɗauko shi. Ok, yanzu abu na farko da za mu fara yi, za mu shiga cikin Sketchware ɗinmu. Muna shiga cikin Sketchware, kamar yadda kuke gani, wannan shine project ɗin. Ita wannan game ɗin ba wani design ɗinta ake da sauransu ba, kawai wani code ɗin nan kawai za ka ɗebo su ka sa su. Kun gan su na Java ɗin nan, kawai su za ka zuba. In ka zuba su, kai, kar na canza wani abu. In ka zuba su kawai shi kenan, sannan sai web view, sai ka ɗora shi. Kana ɗora shi kawai, kana running ɗin game ɗinka, za ta yi successfully, ba ka da wani matsala. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ne game ɗin. Idan da ace na yi back, kun gan su a nan guda biyu na yi creating da sauransu, amma zan sa muku project ɗin, ga ɗayar. Kun gani, kawai abubuwan da suke cikinta ga su nan. Kun gani? To shi kenan, ba dama ka ɗan caccanja wasu abubuwan. Sai dai kawai ka pasting ɗinsu sai ka wuce, sai dai ka canza can icon ɗin app ɗin before ya wuce, shi wannan za ka iya canjawa. To shi ne kawai, bari ya ta buɗe ku gani. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga successfully ta buɗe, sai ka danna play, sai ka yi playing ɗinta. Ok, kun ga komai ta buɗe. To in na sa muku project ɗin already, kun san yadda za ku yi aiki da project ɗin, sai ku shiga ku restore ɗin shi da sauransu. Kuma ba wai da data take ba, kawai kana shiga sai ka yi wannan, sai ka yi using da ita. Ok, ku taimaka ku mana subscribe, mun gode.